Zargi idan lokacin zaɓe yi, wayannan mutanen za su juye, za ma a iya a zargi na za a iya sai musu ma bindiga don su hargitsa tsarin zaɓe. Saboda haka akwai hatsari a wannan abun, bai da alaƙa da maganar tsaro wanda za a kare mutane a karkara. Kamar Kwankwaso ya riƙa kirari ba kamfen ba, abu na gwamnati wanda za a yi shi a nutse, i katse da Turanci ake magana, yi da Hausa ce ina matasa. Wannan akwai hatsari a ciki. Ya kamata hukumar tsaro ta farin kaya da kuma na 'yan sanda su zuba ido akan wayannan mutum 2,000n, za su iya zama illa a jihar Kano. Wai ihu ya ce wai ina matasa. Kuma wannan kalmar ta ina matasa, ka ɗauko tarihi cewar yana zuga matasa su ɗauki doka a hannunsu. To duk wani matashi.
Amma a wurin kuma ai ba a ji shi yayi haka ba, misali a siyasance ne ya motsa gari.
Ko da ido kake magana, ai mun ganka. Ai akwai jawabin da ba na irin wannan gurin ba ne. Idan da a na siyasa, ai ba zan yi magana ba. Kuma idan kana so.
Amma babu, ba mu ji shi inda ya fito yana kira a mallaki makamai ba haka.
Ka saka wa al'umma, ina da ƙasar ɗin. In ɗauko ma ka saka wa duniya ta ji. Yaransa ne, turancinsa ne, a tunzura matasa.
To yanzu misali waɗannan jami'an tsaron ba Kano aka fara ba, an fara su a Katsina, aka zo aka yi Zamfara, kuma duka waɗannan jihohi, Musa Ilyasu, ba a ji wani ɗan siyasa ya zargi cewa za a amfani da su zaɓe ba. Me yasa Kano ya zama daban?
Da aka yi a Katsina, kaji wani ya fito ya yi kirari na tunzura matasa? Ko kaji wani ya yi ya ce ina matasa? Ba na magana da maganar sarauta. Wannan maganar sarauta an gama. Sarki biyu ne a Kano, ko suna so ko ba sa so, da na Kwankwasiya da na Gwandujiya. Wannan kowa ya sani. To da farko dai suna na Musa Ilyasu Kwankwaso, ɗan siyasa a jihar Kano.
Gashi an kaddamar da rundunar tsaro ta musamman domin samar da tsaro a yankunan karkara na jihar Kano. Ya kaji da wannan ƙoƙari?
To na farko dai ni da na ɗauka abun nan da aka yi da gaske ne, sai na bi ka'idojin da aka bi na harkar tsaro wanda za a riƙa tantance mutane da kuma ka'idojin da za a bi na ka'ida a ɗauki kowa da kowa, ba magana siyasa. Amma da kasan da na ga an kaddamar da wannan mutum 2,000, na gano akwai hatsari. Hatsarin ya faru ne sakamakon wani kirari da Kwankwaso ya yi a matsayinsa na jagoran Kwankwasiya na jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Abin da ya ce ina matasa. Sai na gano wannan runduna ta tsaro da ake magana a kanta akwai zargi mai ƙarfi wanda na gano, kuma zan yi jan hankali ga gwamnatin tarayya, musamman ofishin minista na tsaro da kuma IG na ƙasa da kuma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano da darakta DSS na jihar Kano, cewar ina zargi idan lokacin zaɓe yi wayannan mutanen za su juye, za ma a iya a zargi na za a iya sai musu ma bindiga don su hargitsa tsarin zaɓe. Saboda haka akwai hatsari a wannan abun, bai da alaƙa da maganar tsaro wanda za a kare mutane a karkara. Ni a nawa ganin kuma wannan kirari da ɗan takara na shugaban ƙasa yi a gaban al'umma, kamar Kwankwaso ya riƙa kirari ba kamfen ba, abu na gwamnati wanda za a yi shi a nutse, i katse da Turanci ake magana, yi da Hausa ce ina matasa. Wannan akwai hatsari a ciki. Ya kamata hukumar tsaro ta farin kaya da kuma na 'yan sanda su zuba ido akan wayannan mutum 2,000n, za su iya zama illa a jihar Kano. Wannan in na ga abu wanda zai cutar da al'umma nawa in faɗa, in kuma ba ɗauki mataki ba, Allah ya sani, Musa ya faɗi nasa.
To amma Honorable Musa Ilyasu, abin da wasu za su ce shine dama ana zargin ku 'yan APC kuna murna da hare-haren da suka fara shigowa wasu ƙauyukan jihar Kano. A lokacin kun soki gwamnati, yanzu kuma ta ɗauki mataki da za ta tunkari wannan matsala, kuma kun ce kun hango wata matsala. Ya kuke so a yi kenan, a ci gaba da kai hare-haren?
Ai Musa Ilyasu Kwankwaso ko Baba Ganduje ko wani jagoranmu, babu wanda ike farin ciki da a kawo hari na tsaro don a cutar da al'umma. Abin da muka faɗa shine cewar shi ita harkar tsaro ba ta da mu'amala da siyasa. Lalle a baza ido da kunne, a kuma yi ƙoƙari a tabbatar da cewa an kare rayuwar al'umma inda shugaban ƙasa Tinubu yake yi. Mu abin da muka faɗa kenan. Na biyu, Kar ka manta kwanan nan Ganduje an kori 'yan Hizba, 'yan sa kai, 'yan aikin Allah, waɗanda suka fito za su yi jihadi domin Allah, an kore su. Ganduje ya ce zai yi independent. Kwamishina na yaɗa labarai na gan shi yana cewa ba daidai ba ne, ba a yadda ba. Gwamnati ta yi magana aka ce ba za a yi ba. To amma wanne mataki aka bi aka ɗauki wannan abun? Ni shine abin da nake jin tsoro.
Idan ba ku da wata manufa ku a APC ta Kano da masu goyon bayan Dr. Abdullahi Umar Ganduje a wannan jami'an tsaro da gwamnatin Kano ta kaddamar, tunda dai tsaro aka ce za a samar, menene na kawo zarge-zarge misali?
Ai inda jagoran Kwankwaso ya fito a matsayinsa na ɗan takarar shugaban ƙasa, wai ihu ya ce wai ina matasa. Kuma wannan kalmar ta ina matasa, ka ɗauko tarihi cewar yana zuga matasa su ɗauki doka a hannunsu su yi ta'adda. To duk wani matashi.
Amma a wurin kuma ai ba a ji shi yayi haka ba, misali a siyasance ne ya
Ai turanci ne namu na 'yan siyasa.
motsa gari.
Ko da ido kake magana, ai mun ganka. Ai akwai jawabin da ba na irin wannan gurin ba ne. Idan da a na siyasa, ai ba zan yi magana ba. Amma wannan a gaban jami'an tsaro, a gaban farin kaya, a gaban duk waɗanda muke Kano, a gaban manyan baki, har da an ce wani gwamna na Katsina ya zo, kamar inda nake zargi, ban sani ba. Amma wai i fito i riƙa cewa ina matasa, ba duro ba, harkar tsaro. Wannan ita ta sa na ce akwai lauje cikin naɗi. A bincika, Nuru ba da ka bincika, IG na ƙasa ka bincika, kwamishinan 'yan sanda na Kano ka bincika, daraktan tsaro na farin kaya a bincika. Akwai matsala za ta iya fitowa nan gaba lokacin yaƙin neman zaɓe. Mu dai masu son zaman lafiya ne, kuma ne wa gwamna da kowa a zauna lafiya, ba ma son a tada hankali. Amma dai wannan ƙungiya akwai matsala, tana da illa, a sa ido a kanta. Wannan shine abin da nake zargi.
To tunda ka alakanta wannan batu na tsaro da gwamnatin Kano ta bayyana a matsayin mataki na ƙarfafa tsaro, ka alakanta shi da siyasa, kamar ku a siyasar Gandujiya kun fara jin tsoron yadda kuka ga matasa sun amsa ma shi madugun Kwankwasiya din, wato kiran nasa cewa lallai suna nan suna tare da shi haka, ko a wannan lokaci kun tsorata ne da taron?
Wannan ai ka ɗauka ba wani tsoro da muke ji. Mutanen da har yanzu ba su gama yanke hukunci ba, har yanzu ana suna ƙoƙari, dama a jam'iyyar mu suke, ana mu'amala da su. Ai sai an gama komai tukuna, sabuwar shekara an ɗauko yaƙi, daga nan ne za mu nuna mutane ba jin tsoro, domin kada yanzu kai saurin rigima, wanda kuma kake rigimar da shi ya dawo kuma yana cewa duba ne, kaga babu wata matsala. Saboda haka a jira wannan lokacin zai zo, ba wanda muke tsoro, ba wanda muke shayi. Shi yasa tun da aka gama zaɓe, mun san baka san da wanda za ka yi ba, muka ja baki muka yi shiru. Wannan wata illa na hango ta ƙarƙashin ƙasa wadda kuma ni ban yadda da ita ba, ban san da ita ba, sai da na ga kirarin Kwankwaso. So ai hankali da wannan.
To amma idan mutanen jihar Kano musamman na ƙauyuka suna maraba da zuwan waɗannan jami'an tsaro na gwamnatin Kano, kamar ku 'yan siyasa me zai sa wannan abin ya tada muku da hankali
misali? Na ce da kai in ne wa gwamna fatan alkhairi, in ne wa Kwankwaso fatan alkhairi akan harkar tsaro. Amma idan na ga illa dole ne in fito in faɗa. Ni ba jahili ba ne, kuma na san me nake yi, ko ba tsoron kowa muke ba, kuma ba ma rigima da wanda ma in baka yi sa'a ba za ka dawo ina tare da kai. Saboda haka a ɓangare na tofa siyasa ai ba mu zo ba. Mu mun gano illa ne muke haskawa al'umma da jami'an tsaro, domin 'yan Kano ne mu, ko da baki kai magana za mu gane ka. Ba dan yayi wannan kirarin ya ihu ba, yayi musu yare, to ina tabbatar maka ba abin da zai sa in magana sai in fatan alkhairi.
To amma misali kamar yadda Kwankwasiya take da wato ta samu karbuwa a Kano, zaɓen gwamna da aka yi da ya gabata ƙuri'a sama da miliyan 1 suka tattara. Me yasa har ku kuke ganin akwai ma tunanin ma ai amfani da irin waɗannan jami'an tsaron har wurin cin zaɓe, bacin ba su da gwamnati sun kayar da ku ba tare da irin waɗannan jami'an tsaron ba? Me yasa yanzu za su yi wannan kuke zargin?
Na farko Kano ba ya mata alwashi, kuma duk waɗanda suka je suka ƙara wa Kwankwasiya ƙuri'a, su kawo su malane, suka biyar Alasar Rurum, su Baffa Bichi da ire-irensu, duk sun fita sun dawo jam'iyyar APC. Saboda haka Yanzu muna jira mu ga waɗanda za su gama fita da waɗanda za su gama shiga, sannan sai mu zo wannan turancin da kai. Su sun san ba ci suka yi ba, sun san abin da aka yi, kuma waɗanda suka yin yanzu ana tare da su, sun kuma faɗi abin da suka yi ɗin nan da abin da muka yi zargi gaskiya ne. Saboda haka ka manta da wannan kuri'a miliyan 1, a zo a buga na a yanzu 2023, a 2027 ka ga abin da zai biyo baya. Kuma wayannan mutum 2,000 ba tsoro muke ji ba, abin da muke cewa kada a cutar da al'ummar gari, ba maganar waɗanda muke siyasa wanda ba mu fi 500,000 ko miliyan 1 ko 300,000 ba. Al'umma masu dangwala kuri'a, idan yanzu ta ƙarƙashin ƙasa zargin da nake suka sai bindiga aka tafi gurin zaɓe aka harba aka cutar da mutane masu yawa, wa aka cuta? Al'umma aka cuta. So ba magana tsoro ba ce, magana muke ta a zuba ido, a ɗauki mataki a kansu, a sa musu ido domin.
To amma me yasa kuka riga malam masallaci, Musa Ilyasu Kwankwaso? Ba za a zargi kun riga ga malam masallaci ba tunda kwana ɗaya kenan da kaddamar da su? Me yasa ba za a jira a ga wata 3 haka?
Ai yare nake ji wanda 'yan arewa da 'yan Najeriya ba su san yaran ba. Yaran Kwankwaso shine ina matasa, ku ɗauki adda, ku ɗau makami, ku wasa jan taɗi. Kuma idan kana so.
Amma babu, ba mu ji shi inda ya fito yana kira a mallaki makamai ba haka.
Ka saka wa al'umma, ina da ƙasar ɗin. In ɗauko ma ka saka wa duniya ta ji. Yaransa ne, turancinsa ne, a tunzura matasa. Saboda haka kar duk wanda yake ganin wani abu nake na ƙiyayya, to in na ga abu na gaskiya mu sai mun fito mun faɗa.
To yanzu tun da ka ce kai ba abin ƙiyayya kake ba kuma fata kake na alkhairi ga jami'an tsaron nan, idan ka ajiye wannan zargi da ma dai bambancin siyasa da ke tsakanin ko na Gandujiya da ita gwamnatin Kano ɗin nan, ka ajiye shi a gefe guda, ka kalli kanka a matsayin talaka da ke fuskantar hare-hare a ƙauye, sai ga wannan aka yi, ya me za ka ce misali?
Ai na faɗa na ce wallahi ina yaba musu. Duk wanda zai zo ya kawo harkar tsare ina yaba masa, ba a Kano ba, a ko ina a Najeriya. Ban taɓa zargin wata gwamnati ta gaza a tsaro ba. Su suka yi mana a baya tun lokacin Goodluck. Na faɗi wannan kalmar. Saboda haka kuma abu duk izo ida mu kowa. Wallahi in dai akan tsaro za a yi tsakani da Allah ban da matsala. Amma ina matasa wanda kalmarsa ce kuwa su yan taɗi ku fito da wuka? Haba Alaji.
To yanzu misali waɗannan jami'an tsaron ba Kano aka fara ba, an fara su a Katsina, aka zo aka yi Zamfara, kuma duka waɗannan jihohi, Musa Ilyasu, ba a ji wani ɗan siyasa ya zargi cewa za a amfani da su zaɓe ba. Me yasa Kano ya zama daban?
Da aka yi a Katsina kaji wani ya fito ya yi kirari na tunzura matasa? Ko kaji wani ya yi ya ce ina matasa? Ba na magana da maganar sarauta. Wannan maganar sarauta an gama. Sarki biyu ne a Kano, ko suna so ko ba sa so, da na Kwankwasiya da na Gwandujiya. Wannan kowa ya sani.
Ya kake ganin su waɗannan jami'an tsaro na gwamnatin Kano za su yi amfani wurin samar da tsaro ba tare da wannan zargi da kake ya sanyaya musu gwiwa ba misali?
Su yi taka tsantsan kuma su bibiya ga waɗannan matasa da aka ɗauka 2,000. Suna yin aikin tsaron daidai, idan ba sa yi su cafke su a kai su kotu.
DW Hausa, Hausa, Hausa.